Na gode. To kashi. Shugaban ƙasa ne Abdurrahman Tchiani. Shine ministocin da aka naɗa, kowane daga cikinsu yana da kundi, takarda da aka basa mai kumshe da aikin da ya kamata, ga abin da muke so kai buƙata, muke buƙata kai. Shine wannan ministocin dukkan su, kowane daga cikinsu a matsayin ministan ofishin ministan nasa yana da nauyin tafiyar da ayyuka waɗanda ya cancanta. Idan shekara ta kewayo, ya gaya ma shugaban ƙasa, kuma al'ummar Nijar ta san wai aikin da aka baka, ina aka kwana, mi aka yi, menene kuma ake shirin yi nan gaba. Na gaya muku ministocin suna da dama, amma ba na kwaso a wancan lokacin. Na kwaso muku, na muku zancen ministan tsaron ƙasa. A yau zan muku magana bisa ministoci guda biyu da suka yi magana a kwanakin nan. Guda wancan makon, guda kuma wannan makon. To, kaji jama'a, ministan sufuri. Kun san yawancin ministoci masu ƙarfi waɗanda suke da babban aiki duka sojoji aka ba. Sojoji aka ba. To kashi, ba abin mamaki ba ne, kuma abin alfahari ne, saboda kun san kana so baka so. To kashi, wallahi aikin da soji zai yi, idan soji ladabi ne da biyayya. General Tchiani ne ya ba su wannan aiki, ce ku yi. To soji kuma baya da ha'inci, baya da cin amana, baya da makirci. Idan magabacin shi wanda yake mai gidan shi ya bashi aiki, wallahi zai. Soji ne, in mai gidan shi ce kashe, sai kashe. To wasu ministoci da ke gare mu, ofishin ministoci, sojawa ne ke jagorancin su. Ba ja da baya, ba tsoro. Yanzu ku diba ministan sufuri, wanga colonel da aka sa matukin jirgi. A lokacin da ma aka yi ruwa suka yi gyara a Nijar, wannan colonel, kun ga irin aikin da ya yi. Aiki ne jajir, hanyoyi suka cire, ruwa sun yi ɓanna nan, waton hanya ta cire a nan, abu kaza an yi a nan, babu hanyoyi, abin ya kai inda ya kai kaf ƙasar nan saboda ruwa. Masha Allahu, a bara mun samu damana, mun samu damana wadda ta kawo hanyoyi da dama suka lalace. Amma da yake soji ne, cikin ruwa, laka, sai ka gaishe da tafiya. A lokacin da aka yi wasu ababe ma da dama, yana filin daga, yana ce yana neman gara hanyoyi. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki waya ya kire shi, ya ce mishi, "Ka zo maza maza, ina kake?" Ya ce, Ina shance." Ya ce, "Ka zo." Ya zo wurin shugaban kasa. Shugaban kasa ce mishi, "Wai ina so ka gaya min yanzu wani irin mataki ne ya kamata mu ɗauka maza maza hanyoyin nan da suka cire a yi maza maza a gyara." To kaji, ya ce ma shugaban kasa, ce masa, "Kuna da kayan aiki, ka gaya mani duk abin da kuke buƙata." Tchiani ke ma minista magana. Ministan da yake soji ne ya ce, "Mon général, a yanzu muna da kayan aiki, za mu yi iyakata ƙoƙarin mu insha Allah." Ya taso ya fito daga fadar shugaban kasa, ya tafi wurin aiki. Ba a yi kwana ɗaya, biyu, uku ba, hanyoyin da suka cire aka ɗan gyara, aka yi kwaskwarima, aka gyara, saboda a samu sufuri ya tahi, motoci su tahi. To kashi, an yi haka, ba karya ba ce, ba almara ba ce, saboda soji baya wasa, idan ka bashi aiki zai yi. Ni ɗan farar hula ne, eh, amma wallahi wani abu da sojin zai yi, saboda shi na ce muku idan aka bashi umarni ya ba sha da baya. Ministan ya ce a lokacin da suka kama mulki a ƙasar nan, ababe da dama, hanyoyi ga suka kama su. A nan ne ma ya zancen makircin da aka hanyar da bata kai ko hanyar da aka ce za a gina ta a miliyar 2, aka binciko aka ga tana kai miliyar 4, 5. Kuma wannan hanya an yi ta da me? An yi ta da kwalta mai ƙasa mai laka.
Ya ce abin da ya same mu a bara a damana bai kamata ba yau duk hanyar da CNSP ya sa kuɗi za a gina ta ya kasance hanya ce kyakkyawa wadda idan damana ta zo ba za ta mana irin wannan abin ba. Minista ya faɗi haka, ya ƙara ya faɗi, ya ce hanyoyin nan duka da za a sake, kuma za a yi babban hanya autoroute zuwa Dosso. Kun san me autoroute muke cewa da Faransanci, kuma da English muce highway. Hanya biyu kenan. Wani zancen accident duka zai rage. Yanzu ne mi ke kawo accident hanyoyin mu yanzu? Manyan hanyoyin da ake bi layi ɗaya ne. Idan babban mota ta toka kana ta kana nema ka raba hannun dama, saboda muna hannun dama ne, ba Najeriya ba ne hannun hagu. Kana nema ka raba hannun dama, waccan babban mota ta wuce. Ku biyu kuke tarayyar hanya ɗaya, to kashi. To amma ita wannan highway authority da aka yi ta, ba kai da wani ja, sai kai ta tahiya. Wancan mai zuwa ga can nesa. Shine ake ce ma autoroute. Minista ya yi magana bisa kan cewar gwamnatin Nijar yana nan yana matuƙar ƙoƙarinsa domin ma kawo girka wani babban kamfani na zirga-zirgar jirage a nan gida. Bai kamata ba a ce a yau ƙasar mu ba ma da kamfanin jirgi. Yau idan kana so ka tafi Agadez daga birnin Yamai, kana ini ini ka kwana in baka yi hankali ba. Ya ce ina ci gaba ga haka? Amma ce a cikin umarnin da aka ba su za a kirkiro wato kamfanin jirgi na ƙasa. A lokacin da minista ya wannan magana, ni sai na yi tunani, na duba na gani, wai dan menene kullu yau sai a ce sai gwamnati? Wata rana na taba magana na ce wai dan menene a ce muna da kuɗi, muna da masu kuɗi, muna da 'yan kasuwa? Wallahi na fi da shakka muna da masu kuɗi a Nijar wanda suka iya girka kamfanin jirage, kamfanin jirgi na zirga-zirgar jirgi, amma bar su, sun yi son su sa kansu cikin kasuwancin ababe ga suna wanda ake iya cuta ma jama'a. Sai dai a yi odar shinkafa, dawa, alkama, wake. Eh, kasuwancin wa kenan. Kuma in azumi zo a yi ma mutane tsada. Akwai su, muna da masu kuɗi, muna da masu arziki, ba karaman ba ƙananan masu arziki ke gare mu ba. Amma bar suna sai da a yi odar kafe ko Lipton ko arôme Maggi ko kuma mayonnaise. Yan kasuwa ne, mai kuɗi ne wannan, mai kuɗin Nijar ne. Kuɗin kuma kana iya yin kamfanin jirgi. To kashi minista ya ce za a yi, kuma za a yi bayan da aka yi kamfani na ƙasa, akwai kuma babba wanda za a yi na haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku a AES. Wannan kamfanin idan aka yi su biyu, kamfanin zirga-zirgar jirgi a Nijar, alhamdulillah, jirgi na iya kai mutane ko'ina. Wata shekara daga Yamai na tafi za ni Agadas, na shiga jirgi. Muka tashi daga birnin Yamai, billahi lazi ina kallon ta fenêtre, mai na fitowa cikin inji. Wani tsohon jirgi, tsohon jirgi. To ya za a yi? Hanya ba ta yi, ba ta yi. Muka tafi Agadas, muka sabka kwana 2, zan komo kuma. Muka taso daga Agadas muka iso Damagaram. Da jirgi ya sabka Damagaram, ina kallon ta fenêtre, mécanicien ya sabka yana goge mai, mai na ta zubawa cikin motar. Na ce Allah Ubangiji ka bai da mu gida lafiya, Allah ka sabke mu lafiya. To kashi tsohon jirgin nan kowa ya san shi. Wata shekara Agadas ini yana ta kewaye, kafafu sun ke hutowa. To wannan kamfani na jirgi muna fatar a yi ƙoƙari maza a yi shi, amma minister kin ga da ya magana soji ne. Amma kuma kafin in kare bisa kansa, zan dawo bisa kan dan Allah 'yan kasuwa ku haɗa gwiwa, ku haɗa gwiwa. Kasuwanci nema kuɗi ba kullum ba sai abu guda. Yau ku diba masu kuɗin ma 'yan kasuwa na duniya yau, ababai da dama suke, ba abin da ba su yi, ba abin da ba su yi. Su sai da shinkafa, sai da dawa, su kirkiro gina talabijin, su gidan talabijin, su yi kamfanin abin ga. Shi ne neman kuɗi.
Hanya ce nake baku dan Allah, Allah ya baku, ni ina da miliyar miliyar, wallahi zan yi. Ku Allah ya baku. Ku fita daga cikin wannan, ku bi hanya, ku samu hanyar neman kuɗi, akwai ta, Allah ya baku. Allah ya kawo gwamnati a yau wanda idan kuka ce za ku kama ku haɗa gwiwa ku yi kamfanin jirgi, wallahi zai baku dama haka. Wannan minista ya fito a kwanakin da ya wannan magana, kuma ya ce gine-ginen hanyoyi za a yi. Baya haka akwai jirgin ƙasa da za a yi. Yake tsakaninmu da Najeriya, musamman Katsina ne da Maradi ina shi. Ya ce wannan kuma projekin akwai shi saboda shugaban ƙasar Najeriya Buhari ya fara wannan aiki, ana nan za a ci gaba da wannan. Hanyar jirgin sama za a yi ta, jirgin ƙasa nake so in ce, tsakaninmu da ƙasashe na AES, daga Mali, Burkina zuwa Niger, har zuwa kuma ƙasar Benin. To kashi. Ministan da ke kula da ma'adanai, shi kuma a nashi gefe jiya ne ma ya magana. Arzikin da ke gare mu a ƙasa, ya ce baya da iyaka. To kashi. A lokacin da aka Tchiani ya juyin mulki, ya ce abin da suka tardo ba abin alfahari ba ne. Ya ce akwai kamfanni da aka ba hayar fili, hayar fili, filin na yana kwashe da arziki, suka ki fiddo wannan arzikin. Shine filin Imouraren, inda ake fiddo uranium, babban uranium a duniya za a ce ba a nan wurin adda shi. Minista ya ce ƙasarmu na ƙumshe da arziki har ba iyaka na ƙasa, wanda ba ma cin amfaninsa saboda ba mu ke fiddo shi ba, kuma ba ma da ƙarfin watakila a lokacin fiddo shi. Ya ce arzikin baya da iyaka. Sabila haka ne ya ce da gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya zo a yau, rawa ta sake. Ya ce mun amso kamfanni waɗanda maimakon Turawa ne, mu ne a yau muke riƙe da su. Ya ɗauko zancen kamfani musamman da ake girka a yau mai kula da uranium. Akwai kamfani mai kula da zinariya. Ta wannan hanyar ce ma ya ɗauko cewa ya ce zinariya a da an maida ta banza, amma kuma Nijar na ƙumshe da zinariya. Ba jihar da babu zinariya. Jihar Maradi cike take da zinariya. Jihar Agadez cike take da zinariya. Ba inda ba ma da zinariya, amma ba tsari. Ba tsari. Mutane ne kawai ga su, kowa an bashi dan fili, ana tonon zinariya, ana ababen da ga su ga kamar su. Ƙasa ba ta cin amfani haka. Sabila haka ya ce an girka kamfani, Gold Company, wanda ke kula da zinariya, yana nan zai fara aiki nan gaba, shi zai kula da wannan al'amari. Ko da yake akwai mutane 'yan kwangila wanda za a ba su yi, akwai kamfanin zai kula da su. Yau ni kan Ta wannan hanyar ce ma ya ɗauko cewa ya ce zinariya a da an maida ta banza, amma kuma Nijar na ƙumshe da zinariya. Ba jihar da babu zinariya. Jihar Maradi cike take da zinariya. Jihar Agadez cike take da zinariya. Ba inda ba ma da zinariya, amma ba tsari. Ba tsari. Mutane ne kawai ga su, kowa an bashi dan fili, ana tonon zinariya, ana ababen da ga su ga kamar su. Ƙasa ba ta cin amfani haka. Sabila haka ya ce an girka kamfani, Gold Company, wanda ke kula da zinariya, yana nan zai fara aiki nan gaba, shi zai kula da wannan al'amari. Ko da yake akwai mutane 'yan kwangila wanda za a ba su yi, akwai kamfanin zai kula da su. Yau ni kan kaina na yi mamaki jama'a. To kashi. A yau Burkina da Mali sun girka matasa ƙungiya inda suke kamfani inda ake buga zinariya. Ni da na ji ministar kin ma ban ji daɗi ba, saboda bai faɗi ba, bai ce ba za mu yi babban babban kamfani wanda za mu iya buga zinariya dam dam kina bin damin takata kamar birginta, ɗan ƙaramin birgin nan nata. Ban shi ba. Muna da zinariya ko ina, sai a ce ma mutane ku je ku yi, ku ba gwamnati da ɗan abu. Wannan ba yi ba ne ba a ce a ba kowa ya je a yi ku tona ku ba gwamnati. Ba an ci amfaninta ba.
Saboda zinariya a yau ita take tafiya, arziki ce wadda ba abin wasa ba. To kaji. Uranium kinmu, minista ya faɗi. Ya ce Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni. Uranium kinmu mu za mu huddo shi, mu kuma za mu saida shi. Irin abin da aka mana, makircin da aka mana shekaru da shekaru, wannan ya ƙare. Ya ƙare. Amma kuma yana kira saboda a tashi a buɗe ido ƙwarai bisa kan wuraren da ake fiddo arziki. Ya ce wurare ne wanda ake kama hare-hare, ake yin makirci. Minista ya ce waɗanda suke wannan al'amari su dinga buɗe idonsu, su haɗa gwiwa da 'yan sanda. Ya ce arziki ne Allah ya ba mu wanda muna wasa da shi. Allah ya ba mu arziki, ce Nijar ba irin abin da babu a ƙasa. Ba abin da Turawa ba su yi ba su nuna mana cewa ƙasar matalauciya ce, ba ma da komi, sai ƙasa, sai laka, sai komi, sai ba komi. Ya ce amma muna da arziki. Ta wannan fanni ne ma ya ce insha Allah ana nan. Gwamnati ya ba da umarni ta wannan hanyar domin makarantun horar da masu ilimi na fannin tattalin arzikin ƙasa, na arzikin ƙasa da ake tonawa. Makarantun nan ya ce za a ba su ƙarfi. Akwai wata makaranta da take ƙarƙashin ofishin ministan ilimi da kimiyya. Yanzu akwai kuma wata makaranta wadda take ƙarƙashin ofishin nasu na arzikin ƙasa na wanda ake tonowa, Ministère des Mines. Ita ce EMAIR. Ya ce wannan makarantar ita ce da kwai Agadez, EMAIR, École des Mines de l'Aïr. Da suka tardo ta tana cikin wata matsala wadda ga ta kamata shi ko makaranta ce aka gina a lokacin General Seyni Kountché aka gina ta. Makaranta ce wadda take horar da masana na fannin tono arzikin ƙasa. Ya ce amma gwamnatin Tchiani a yau ya ba da umarni za a mata kwaskwarima, amma ƙara yawancin ɗaliban da za suke karatu a ciki. Saboda abu ɗaya nake so jama'a, to kashi. Komai irin arzikin da ke gare ka cikin ƙasa, in dai sai ka yi kiran bature shi ke da ilimin ya za a tono wannan, ya za a yi, aikin banza ne. To me zai hana mu horar da ɗiyanmu, mu horar da ɗiyanmu, mu samu masu ilimi namu na kanmu? Shi ne aka yi a kwanan nan, idan kuka duba kuka gani, zan koma baya kaɗan. Da ƙasar Algeria ta zo ta ce za ta ɗauki matasa guda 40 a karantar da su bisa kan al'amarin gina matatsan mai. Haka ake so. Ya komin arzikinku, idan dai sai baƙi sun zo, su ne za su nuna muku na'ura ga abin da za ku aiki. Ai, ana nan an rage, an rage. A ba da ƙarfin karantar da matasa domin tono arzikin mu ci amfanin shi da amfanin shi mu kan kanmu. Ba sai mun tashi ba mun raba da wani. A lokacin da na ga minista ya wannan magana, shi ne ce zan gaya ma 'yan Nijar. Abu ɗaya nake so ku tashi, ku kwanta, ku tashi da shi. Lalle a yanzu da nake muku magana, to kashi. Yawanci ba sa da kuɗin shayi ma, wataƙila wasu ba su da kuɗin cefane. Amma ku san da abu guda, Allah ya ba ku ƙasa mai arziki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya ba ku ƙasa wadda abin da ya shimfiɗa a cikinta bai shimfiɗa shi ba a wasu ƙasashe. Amma ba ku sani ba, yau ne ake gaya muku, an rufe muku ido, an sa muku dindimi shekaru da shekaru. A yau ne kuka samu gwamnati mai ce muku ai ga abin da ke gare ku, ba tsofin gwamnati mai ce muku wai wannan abin ma da ke gare ku ai kayan banza ne. Ai wannan arzikin ma da kuka fitowa a yau, da kuke fiddowa a yau, kasuwarsa ta faɗi a duniya, shine uranium, kayan banza ne, laka ta fi shi, kamar toka yake. To kashi. Ministoci ne suka fito biyu, na ce bari in yi wannan magana. Ministan da ke kula da hanyoyi ya fito ya yi magana, ministan arzikin ƙasa da ake tonowa shi ma ya yi magana. Shafi na na biyu, Bisa kan filin tokashi. Kuna mantuwa da wani abu da kenan yana abu kuwa a yanzu a ƙasar nan tamu. Kun san wani lokaci mu ma mukan yi mantuwa. Abdurrahman Tchiani yana na yana wani abu. Kira ne yayi a wani lokaci zuwa ga dukkan 'yan Nijar cewa duk wanda ransa ya ɓaci, bai gane ba da manufar tafiyar da ake a yau, to kashi. Ya tashi ransa ya ɓaci, ya tashi ya ce a'a, shi gwanda ya ɗauki makami ya yi faɗa da iko, ya faɗa da gwamnati ta hanyar makami. Abdurrahman Tchiani ya yi kira ne a lokaci ya ce a yi haƙuri, a aje makami, zancen ƙasa ne, labisan nino muke ciki a yanzu. In ka aje makamai, ka aje makami, za ka zo mu gina ƙasa tare da kai. Yawanci da dama sun aje makamai, ba a magana ne. Wai ni ban sani ba dan menene mu Nijar idan wani albin alheri ya fito gashi da ana yin shi, sai kaga an yi shiru, ba a magana, ba a comment, ba a fitowa ana maganganu, ana abin nan. A'a, ko bisa kafofin watsa labarai namu ne, ko na gwamnati ne, ko masu zaman kansu, ko ba a gangami, ba a magana da yawa. Shi ko abin alheri ne idan aka ja aka ci gaba da maganta irin wannan, to kaji zai ba saura kuzari su ma su zo shi aje makamai. Yanzu dan Allah da Annabi, tunda Tchiani yake, mutane nawa suka zo suka ce sun aje makamai a shekarar jiya? Na gani kuma a jihar Agadas, wannan gwamnan jihar Agadas yana ƙoƙarin sa, sun aje makamai. Wasu su kuma guda biyu ne ina ji, su wannan ba ma yaki suke da gwamnati, su wannan yan fasa kwabri ne masu tare motoci, suna tare mutane. Su ma suka ce wallahi mun tuba, mun sha tare mutane, mu sai da mota, mu ɗauki kuɗin mutane mu gudu. Su ma sun mai da bindiga, sun ce sun dogara ga Allah kuma sun komo ga CNSP. To kashi shi ma wannan abin alheri ne wanda ya cancanta mu dinga babatu, mu dinga magana bisa kansa kullu yomo, saboda idan muna magana bisa kansa kullum, waɗancan ma da su ba su dawo ba za su dawo, za su dawo, saboda tahiya ce ake gata mai haske. To kashi, idan Allah ya kai mu lahiya nan ba da daɗiya ba, jama'a, shafi na ne na ƙarshe, za mu shiga lokacin ibada, musamman azumi. To kashi, abin da nake so in maganta bisa kansa, wasu za ta musu daɗi, wasu kuma ba ta musu daɗi ba. Sai dai ni ba ruwana, ni Allah ɗaya nake tsoro, kuma ni na sa kaina, kuma maganar da nake ni ba na wata magana illa ta ganin bayin Allah 'yan Nijar sun ji daɗi, saboda talakan Nijar ya sha wahala. Talakan Nijar an takura masa har ba kaɗan ba, gwamnati ta takura masa, ku kuma 'yan kasuwa kuna takura ma talaka. Na ce gwamnati, ba wanga gwamnatin ba, gwamnatoci nawa suka takura ma talaka bawan Allah. Mataki ne ya kamata a ɗauka. Ina kira ne ga gwamnati, saboda ita ke da sandar bugu, shi talaka baya da sandar bugu, talaka bai iya komi ba. To kashi, muna shirin shiga lokaci wanda a yau, don Allah don Annabi, gwamnati kake rufe idanunki. Irin abin nan da aka saba kowace shekara idan ta zo, masu 'yan kasuwa na Nijar kanana kanana nan, lokaci ne wanda suke neman arziki. Ni na sani ne, Tchiani cewa shi bai son matsa ma kowa, wallahi ban matsa ma kowa, na bar kowa ko na bar kowa da niyyar shi, haka yake faɗi ba. To mai shadarar zan gaya ma, zan gaya ma, billahi lazi wani bi dan Nijar sai ka sha kunnen shi. Wata lalima lalima ba ta yi. Wannan 'yan kasuwa ƙanana masu makirci su je su siyo wurin manya manya, su manya manya 'yan kasuwa, watakila an yi kiran su an ce ku rage, sun rage. Waɗanda ke zuwa su zo su kakkasa su sayar, suna takura ma mutane. Billahi lazi a ɗauki mataki, a ɗauki mataki. Ya kamata wannan azumi na bana da za a yi, kan mu ji labarin cewa ɗan Nijar suna kuka, 'yan kasuwa sun komi ya yi tsada gashi sun, saboda mun sani ne tun da Nijar ta samu independence ta, 'yan kasuwa da yawa lokacin azumi suke arziki. Watan da Allah ya bada kowa ya ibada a samu lada, a'a, su wannan watan na arzikin su ne. Mu muna fata watan azumi ya zo, billahi lazi mai arziki ba ruwan ma da ibada, haka suke.
A ɗauki mataki. To kashi, a ɗauki mataki, saboda na san abin da nake faɗi. Daga gida nake, na yi azumi so nawa gida, na ga yadda gida yake, kuma ina nan ma ina kira, ina kira, sai a ce mana abin ya kai inda ya kai. Abin tumatir ma ga abin da ta kai, ga albasa ta abin nan, ga su komi sai su kara sukari babu, mai yayi kaza. To in na ce a ɗauki mataki, ko talaka ba wani irin wani mataki ke gare ku? Me kuka iya yi? Wanda suka iya ɗaukar mataki suna shida. Ministan kasuwanci, ka tashi ka sa 'yan sanda ko ina. Wannan watan da za a yi, a bi kasuwa kasuwa, wuri duk wanda ya kasa wani abu a zo a bincika. A bar abin nan. Wannan shine wannan la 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 ana kai bari a bari mu dai wallahi. Wannan shine ke sa talaka na wahala a Niger. A buga, a buga, saboda idan ba a yi haka nan ba, billahi lazi kowace shekara za mu ci gaba da kuka bisa kan al'amarin azumi. Mun gani su 'yan kasuwa a kwanakin can da suka wuce, minista ya kiran su, su manya suka kira, to su sun yarda ga yanda za a yi, ga yanda sun yarda. To in su suka yarda, wani lokacin ba su ba ne, ƙanana ne wanda suke ƙarƙashin su, su ne suke zuwa su kasa su saida ma mutane da tsada. Shekarar jiya ma na gaya muku ce kana nan kana sallah so biyar ka ini, kuma ka tashi ka.